أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Insha Allah za mu tura karatu na hikayar tafsirin Alkur'ani mai girma bisa ga waton karatun da ya gabata. Muna cikin Suratu Qaf, kuma mun yi karatu a ciki. A yau za mu tashi akan aya ta 16, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wala qad khalaqnal insana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya bayyana muna waton cikakken ikonsa na halittar ɗan adam da kuma cikakken ikonsa na cewa ɗan adam idan ya yi wa rayuwa ta duniya ya ƙare ya wuce, to Allah zai sake halittarsa wata halitta sabuwa, zai mai da shi yadda yake domin ba'asi, wa huwal ba'as, shine tashin kiyama. Kuma Allah ya nuna muna bai kasa ba, bai gajiya ba game da halittar farko, don haka ta ƙarshe ta sabuwa ta ƙara jaddadawa ba ta buwayarsa. To a wannan aya da alaran mai karanta muna, inda karatunmu zai tashi a yau, Allah ya bayyana muna cikakken ilimi ne, cikakken sani ne game da ɗan adam, cewa shi Allah shi ne mai cikakken ilimi da sani game da ɗan adam fiye da shi yadda ɗan adam ya san kanshi. Allah ya ce: wala qad khalaqnal insana, kuma haƙiƙa mun halicci ɗan adam, shine ai jinsi na ɗan adam daga kakansa Annabi Adamu alaihi salam, daga nan aka halicci matar shi Hawwa'u, duk yana cikin jinsin insan, ɗan adam kenan. Kuma mu da na halicce shi can da babu shi muka halicce shi ɗan adam. Wani alamu, kuma muna sanin ma tuwaswisu bihi Nafsu, abinda rayuwar ɗan adam take saƙa mai, abinda zuciyarka ka nasarta ma tana saƙa ma tunane, in yi kaza ko in bar kaza ko an yi kaza ko abu kaza, saƙa zuciyar nan da ta kai ma, to Allah yana sanin wannan saƙe-saƙen zuciyarka da take yi.
nafsuhu.
Allah ya ce muna sanin wannan abin. Wannan ilimi ne na gaibi, ilimi ne na wanda Allah ɗai ya san shi. Duk yadda ka san mutum, ka kai likita ko har kai masani ga rayuwar ɗan adam, ba ha ganin mutum ɗaya ka ce ai zuciyarka ta nasa ta kaza kaza da kaza da kaza, ba ka isa ba. To duk saƙe-saƙen zuciyar ɗan adam, shi Allah ce mun sani, wanda rayuwar shi ke saƙa mai, tana ƙaddarta mai, tana misalta mai. To muna sanin wannan saƙe-saƙen na zuciya. Allah ce wa nahanu, kuma mu, aqrabu ilaihi, mu ne hizamuwa kusa ga ɗan adam, bil ilmi, da ilimin mu ya hizamuwa kusa ga mutum, min hablil warid, hi da jijiyarsa ta wuya.
Wadda Bahaushe muka ce mata jijiyar makon lahiya ko. Ita hablul warid wato wata jijiya ce, jijiyoji guda biyu waɗanda a haɗe ga ɗan adam cikin wuya ne, waɗanda wannan jijiyoyin daga cikin kai suke, suka biyo cikin wuya suka haɗu da zuciya. Wannan jijiyar alwarid ɗin nan, to matsawar ta kasa, matsawar ta kace, to mata sahibu, mai ita ya mutu. Da jijiyar nan ta kace, to babu ɗan adam, ya mutu. Kenan wannan jijiyar ita ce tsakanin ɗan adam da rayuwa ta yi. Da an kace ta, to babu ɗan adam. Kuma da ta samu illa, mutum ya samu illa. Shi ne sa a cikin karatunmu na jiya wajen fassarar ta muka cewa waton wannan jijiya ga wuya, shi ne sa za a ga ko da 'yan dambe suna dambe, sai ga an bugi kan mutum, an bugai ne, amma da an bugi jijiyar nan sai ga mutum ya naɗe. Daga ƙato mai ƙarfi da an kai mai nashi nan sai ya langabe, sai an ɗaukai. Shi ne sa wurin ma jihadi Allah Maɗaukakin sarki yake ce muna:
فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce fadaribu, idan kuka haɗu da kafirai wajen yaƙi, fadaribu, ku kai duka, kuma ana ku kai sara, fauqa anaqi, bisa ga wuya, ku sari wuya, saboda da ka sara daidai wannan jijiyar, to aka gama da mutum. Shine sa za ka ga waton ɗan adam abu gaina abu gaina, ko da dambe aka yi da wasa, ko kuma irin 'yan dambe ko 'yan kokowa, da zara amma an taɓa jijiyar nan, yanzu mutum na naɗewa, saboda ita ce tsakanin can ƙwaƙwalwa ta biyo nan ta haɗa da zuciya, a ta take da zuciyar ɗan adam. To ita wannan jijiyar, Allah ce iliminmu ya yi wato kusa da wannan jijiyar game da rayuwar ɗan adam, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Min hablil warid ko, daga jijiyar shi ta wuya, ma'ana jijiyar shi ta jannai, wannan ta jijiyar makon lahiya mutum da Hausa. To Hausa dai Sakkwatanci na, ban sanin makana wajen. Ka san mun yi su Hausa ni an gaba.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Na'am, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da sani ne da kulawa ta yi da tsaro ne ga ɗan adam. Allah ce ka ambaci is ya talaka mutalaqiya ne ko ya talaqal mutalaqiya ne, lokacin da mala'iku guda biyu waɗanda an ka wakilta ga rayuwar ɗan adam ga ɗan adam suke haɗuwa, suna aikata, suna waton rubuta abin da ɗan adam ka aikatawa. Kowane ɗan adam yana da mala'iku biyu waɗanda Allah ya wakilta gare shi. Kuma waɗannan mala'ikun guda biyu suna nan tare da rayuwar ɗan adam. Allah ya wa ɗan adam tanadi. Haka da haganin ka sake, Allah bai baka haka nan ba. Mala'iku guda biyu na nan tare da kai, in ji Allah. Kamar yadda haka nan idan an ba mutum wani mukami, yana da wani matsayi, sai a haɗa shi da jami'an tsaro, wanganan wanganan, suna tsare shi, ko da wani ɗan ta'adda zai zo ya cuta mai, su kare shi. To kai ɗan adam, Allah ya girmama ka, kamin irin waɗannan Allah ya baka mala'iku guda biyu waɗanda ke tsare da kai tare da umarnin Allah. Allah ya ce anil yamini, guda ɗayansu yana wajen dama, guda mala'ika na nan dama gare ka, wa anil shimal, guda kuma na nan wato wajen hagu. A'id, wato ƙa'idu ko, suna nan zaune, ai ƙa'idani, suna nan zanne guda biyu, suna nan tare da kai. Mabiya suna nan, guda dama guda hagu. Allah ya halitta su, ba ganin su, baka san da su ba, amma su suna ganin ka, suna tare da kai, duk abin da haka yi suna nan tare da kai. Allah ya baka waɗannan matsara domin su kiyaye. Ko da Allah bai halicci wannan mala'ikun ba, zai tsare ka kuma zai kiyaye aikinka, amma don su zama shaida, don a yi ma hukunci bisa ga shaida ranar alkiyama. Mala'ikan guda biyu, don Allah ya yanke ma hujja, ka tabbatar da Allah bai zalunci. Don mala'ikun guda biyu Duk tsawon rayuwarka, to sai lahira za ka haɗu da su, sai su baka, wanga ya baka, wanga ya baka da hannu.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Masha Allah. Wa qala qarinuhu, sai mala'iku ɗin nan waɗanda a tsare da kai su ce ranar alkiyama, hadha ma ladayya atid, ga abin da aka halarce rubuce.
Na'am.
Qarinuhu, shi mala'ikan nan naka sai ya ce to gashi, ga abin da ka yi, sai ka ansa. In ka ansa sai a ce ma iqra kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sai a ce iqra kitabaka, karanta littafinka, karanta da kanka. Ran nan za ka karanta littafi, ko da ko nan duniya baka san baki ba, baka san alif ba, baka san lam ba, baka san ba, baka san sin ba, baka san ABCD ba. To ranar alkiyama sai Allah ya sanar da kai ilimi, zai baka ilimin karatu ran nan. Ka ce a to ani jahili ko an ban littafi lahira an karanta. A ina, Allah ne zai ce iqra'a, sai da kanka ka karanta. Rana kaza, lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza. Sai a ce karanta da kanka, don Allah yanke ma hujja, ka tabbatar da Allah ya yi ma adalci. Allah ce kafa bi nafsika al-yawma Alayka hasiba.
عليك حسيبا.
Wangana ya isa ka ya zai hisabi gare ka. Don haka za ka wa kanka hisabi ka mai aima ya isa ya zama abin hisabi, da kanka za ka wa kanka hisabi. Don haka nan Allah ya ce lokacin da waɗannan mala'iku za su halarta su ba da wannan sako, ma yalfazu.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To mala'ikun gawa duk inda ka shiga suna nan tare da kai, suna nan tare da kai. Ba wai aikin da haka aikatawa ba, lafazin maganar da haka faɗa, in ji Allah, ma yalfizu min qawlin, min qawlin, bai faɗa wani zance shi ɗan adam, wata magana ka faɗe ta, illa ladaihi, ba ce gaba gare shi, waje ne tare da shi, shine ladaihi din, tare da shi. Raqibun, akwai wato mala'iki, wato wanda yake wato tsararre, wato hafiz, wanda yake yana tare da shi. Atidun, halartacce. Mala'iku ai hadarun, wanda yake halartacce, ai wato babu wani abu da zai yi ma'ana face waɗanga mala'ikun guda biyu suna tare da shi. Dibo aka ce lafazi. Lafazi shi ya sauƙi bisa ga amal, ba ambaci aiki ba, aka ce lafazi, bai wani lafazi face mala'ikun gana tare da shi. Ma'ana kenan ballantana wani aiki. Duk abin da ka aikata da abin da ka yi, to suna tare da kai. Waɗanga mala'ikun za su rubuta aikin da ka yi. Lafazi aka ambaci lafazi, ballantana aiki. Suna na halarci ga ɗan adam, kuma za su rubuta duk aikin da ya aikata. Mi a gaba?
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Na'am.
ذلك ما كنت منه تهيد.
Na'am. Bayan Allah ya gaya mana rayuwarmu yadda za ta kasance don mu ɗau mataki kuma mu yi sauna, mu sani ba haka kawai Allah ya ban mu sake ba, babu wata manufa, babu wani makasudi, an ban mu haka nan kara zube. To mu kula da umarnin da Allah ka ba mu na mu aikata, da abin da umarnin da Allah ke ba mu na mu bari. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokoki ne, saboda duk abin da mun kai yana nan halarci rubuce tare da shi da ni. To haka za mu rayu har mutuwa ta zo. To yanzu misali, wanda ya musanta za a yi tashin alkiyama, za a tayar da mutum ya mutu, to amma bai musanta mutuwa ba. Mutuwa ko tahi waton wa'azi da abin lurarsuwa da abin gane Allah. Saboda mi? Mutuwa za ta zo wanda haka so, ɗanka ko babanka ko kakanka ko matarka ko ɗanka ko jikanka ko ɗiyarka, wanda dai a kusa gare ka, Ko shugabanka wanda ka yi ma ni'ima gaba gare ka a ɗebe rayuwa ta, ko ba ka iya kare rayuwar nan, kuma ba ka iya ba da fansa a abin ga a karɓi wannan fansa. Kana ji kana gani ga mahaihinka gaba gare ka a ɗebe rai ne kana kallo, ba ka iya riƙewa, ba ka iya hanawa, ba ka da wani magani illa sallama al'amari ga mai shi, shine Allah. Shine Allah ya ce waja'at Sakaratul mauti, wato magagin mutuwa ya zo, wato shine raɗaɗi da ciyo na magagin mutuwa.
Sakaratul mauti.
Allah ce bil haqqi, da gaskiya na tabbatar da al'amarin lahira. Duk wanda ke musu game da al'amarin lahira, to idan magagin mutuwa ya zo zai tabbatar da lalle lahira gaskiya ne, zai gane iyanan bayyane. Shine waton tsananin ciwon hitarai, shine sakaratul maut. Tsananin ciwon hitarai, wanda wannan tsananin ciwon hitarai to kowa sai ya haɗu da shi, da musulmi da kahiri, kowa sai ya haɗu da wannan ciwon. Shine can wata aya Allah maɗaukakin sarki yake ce muna wannan za'ati gharqa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Wan nazi'ati gharqa. Wan nashitati nashqa.
Wannan za'ati, Allah ce ina rantsuwa da mala'iku masu karɓar ran kafiri garka da tsanani, hizga mai tsanani, ciyo na bala'i na magagin mutuwa mai tsanani. Ka san da jin garka ne ko da Hausa ko ba ƙaramin magana ta ba.
Babu tausayi cikin kalmar.
Babu tausaya ciki. Allah ce wannan shiɗati, ina rantsuwa da mala'iku masu zarar ran mumini, zara wato karɓa ta da sauƙi, na shiɗa cikin sauƙi. Wannan magagin zai zo ma mumini cikin sauƙi, cikin sauƙi, amma sai ya ji wannan yajin na mutuwa, amma cikin sauƙi za a tau mai kamar kana zare, wato abin nan kana zare silalin abin nan silalin zare ko silalin gashi cikin gumba, cikin gari gumba, kana sale ka salale ka tayya. Saboda haka za a ga mutum lokacin da wannan magagin mutuwa ya zo, to za a gane cikin wani irin hali, shi ya san abin da ya ji. To ya za ka musun za a tayar da mutum, ya za ka musun al'amarin Allah, alhali gaba gare ka ɗan uwanka ya mutu, babanka ya mutu. Shine Allah yake ƙara ba mu bayani. Yana cewa kalla idza balagat taraqi.
Kalla idza balagat taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq.
Na'am.
Fala saddaqa wala salla ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Akbar. Aula laka.
أولى لك فأولى.
Thumma aula laka.
ثم أولى لك فأولى.
Allah ya biya ka. Allah ya ce kalla, tabbas hakika haka shike.
Na'am.
Iza balagatit taraqi.
Na'am.
Idan rayuwa ta kai ga kwankwarama, ma'ana ta kai ga can ƙasan gaba, in rayuwa za a ɗibe ta, za a zaro ta tun daga babban harce, a fara zaro ta har ta kai ga guwayu, har ta kai ga cinai, kaga ƙahon mutum ba ta imai, a gyara ƙawahu ne su langaɓe, bai iya yi mu ƙafafu ne. Rai ya kawo har ya kawo ga ciki, kaga sheda ciki na yi yana motsawa yana shashsheka, har ya kai can ga makwargwado, ya kai ga bakin cikin ƙasan gaba, sai haga mutum can yana wani kakari, yana wani abu.
Rai ya kai inda zai kucce. Allahu akbar. Kaga gashi babanka na ko mahaifa, ku ɗauka wani abu ya nisa, a yi asibiti, wani ku taho ku diba. Wakila marak, wa zai taimaka ya yi tawada ko ya yi wani abu? Ina su majinyata sun ga abin su ha gani. Wa zanna, sannan shi kuma ya tabbatar Shi wanda a cikin wanga halin, annahu lai cewa lai tabbas firaq, lalle mai rabawa ce ta zo, mai raba da duniya ta tafi.
annahu al-firaq.
Shi ya sani babu zama duniya. Mai rabawa ce, mai raba ka da duniya, ta raba da 'yan uwa, ta raba da abokai, ta raba da makwabta, ta raba da masoya, ta raba da maƙiya, ta raba ka da gida da dukiya da gonaki da 'ya'ya da kuɗin da ka tara da girmanka da muƙaminka. Firaq, mai raba ce ta zo. Ran nan duk za a rabu da wanga matsayin. Wa zanna annahu Firaq.
firaq.
Lokacin da wannan mutum ya kai wannan, sai Allah ya ce waltafatis saqu.
والتفت الساق بالساق.
Na'am, Allah ya ce lokacin da rayuwa ta kai haka, waltafatis saqu Bisaq, shikenan za ka ga ɗan adam goyu ne, in ƙafafu ne, waton ba su iya ima juna, ƙori ne da jiki ne bai ima kai ne, bai iya tsaya da rayuwa ta yi, bai iya wani abu wanda zai kare kansa ko ya kare abin nan rayuwarsa gaba ɗaya.
Na'am. Bisaq.
Dai tahiya ce ta zo kawai. Allah ya ce
إلى ربك يومئذ المساق.
Ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, yawma iznil masaq, magargada take. Rannan wurin Allah an kai, wurin Allah za ana wurin Allah. Allah ya ce
فلا صدق ولا صلى.
Idan mumini na, alhamdulillah, zai je ga rahama Allah, amma in kafiri na, sai Allah ya ce Wala saddaka.
Fala saddaqa. Fala.
Fala saddaka, bai gasganta ba, bai yi imani ba.
Na'am.
Ya rayu duk rayuwa ta shi, fala saddaka, bai gasganta Allah ba, bai da akwai Allah ba. Fala saddaka Wala salla, bai gasganta Allah ba, wala salla, ballantana yi sallah.
Wala salla.
Bai da akwai Allah ba, bai imani da Allah ba, wala sallah, kun bai sallah ba, kuma ga rayuwar ta kare ta duniya. Walakin kazzaba.
ولكن كذب وتولى.
Walakin kazzaba, sai dai ya ƙaryata, ya ce addini ƙarya na, Allah ƙarya na, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne. Ya ƙaryata, ya ƙaryata addini, bai yarda da addini ba, rayuwa ta ƙaryatawa yake yi. Ana wa'azi, ana ta kira ne ga hanyar Allah, ana ta lura sai musulunci, ya tsaya yayi musulunci. Walakin kazzaba, sai dai ya ƙaryata, wata walla, ya juya ba, ya ki aiki da gaskiya. Jama'a, akwai waɗanda a haka nan duk wa'azin ga da aka yi, wani bai yadda ba, sai ya ce kai do Allah ƙarya ta mutahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata, ya juya baya. Thumma dhahaba ila
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Gashi yana tafiya zuwa ga iyalin gida ne ya tamatsa, yana alfahari. Amma in ya shiga gida ne yana tadda kai, shi mai dukiya na, shi mai mulki na, shi mai matsayi na, ya tamatsa, yana alfahari, yana takama zuwa ga jama'a ta yi, yana alfahari cikin jama'a. Haka ya rayu duniya, yana nuna isa. Sai Allah ce mai aulalaka.
أولى لك فأولى.
Aulalaka.
ثم أولى لك فأولى.
Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya ce mai wutar jahannama, wannan hukunci da wannan azaba ita ya cancanta gare ka, kuma ita ce mahi cancanta gare ka. Allah ya kare mu.
Amin.
To shine wagga aya.
Na'am.
Allah yana ba mu labarin Sha'anin mutuwa. Allah ya ce wa ja'at Sakaratul mauti Bil haqq.
Sakratul maut. Bil haqq.
Magagin mutuwa ya zo da gaskiya, har wanda ke musu ne ya tabbatar da lalle ita ce mutuwar ce. Sai a ce mishi zalika, wannan al'amarin. Zalika ai almautu, wagga mutuwar. Makunta minhu Tahid shine abin da kake gudu can duniya, abin da kake gudu to duniyar, to mutuwar ta zo.
Minhu tahid.
Ka san ita mutuwa kowa bai sunta, kowa bai sunta. To amma kahiri shi yake gudunta. Kahiri ba Yahudi ya fi kowa gudun mutuwa, saboda mi? Ya san gaskiya ya ƙibinta, ya san da ya haɗu da Allah sai wuta. Shine Allah ya ce wala yatamannawnahu bi
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Wala yatamannawnahu abadan. Kul harko ayat, qul innal mauta allazi
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Wannan da
Innal mauta allazi tafiruna minhu.
A wannan shine.
Kace mutuwan nan, Kace mutuwan nan da kuke gudu a kanta, fa innahu, lalle mutuwan nan, mulaqikum, zai haɗu da ku.
No.
Thumma turadduna, sa'anna a mai da ku ila alimul ghaibi wa shahada wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wacce aya kuma sai Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum.
Shi awon ga ita ma Sai dai wacce in ta ka magana shi daban ne.
Shine ko? Madalla. A to shi kuma sannan wala yatamannawnahu abadan ma'adi su kafirai Yahudawa, wala yatamannawnahu abadan, har abada ba su ƙaunar mutuwa, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu na gabatar na miyagun
Wala yatamannahu akwai Bima qaddamat Sai dai ga harkon. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kul, ka ce ya ayyuhal ladina hadu, ya ku Yahudawa, in za'amtum, in kuna riya cewa annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, ku ne masoya Allah, majibinta Allah, ku ne waliyan Allah, min dunin nasi, banda muminai, ba musulmi ba, fatamannawul mauta, to ku yi gurin ku mutu, ku nemi mutuwa yau.
lillahi
In ji Allah ya ce ku yi niyyar ku mutu. Ai mutuwa ita ce hanyar shiga aljanna, har hanyar haɗuwa da Allah. Sai Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan, har abada ba Yahudi ba su ƙaunar mutuwa, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu na sana'anta, na aikata. Don haka shi ba Yahudi ya yi kowa gudun mutuwa, don ya san daɗa halaka ta har abada ta samu. Shi ne sa kullum dai rayuwa, ya za a yi a kiyaye rayuwa, ya za a yi a rayu, a yi mi, a yi mi, rayuwa kawai ta duniya. To shi ne Allah ya ce to lalle mutuwan nan da kuke gudu a kanta, makunta minhu tahid, Abinda ka kasance kana gudu ta harib, kana hirgita, kana gudu, shi na cika da kai.
Na'am.
To shi sakaratu mauta ɗin ga da muke magana, magagin mutuwa, babu wani mutum wanda zai kuɓuta daga magagin mutuwa, musulmi ko wanda ba musulmi ba. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ajali ya zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an kawo mishi wani abu da ake ce marakawatu, wato wata salka haka ta ruwa, ko kuma wani akushi haka na ruwa, in jina na Aisha radiyallahu anha. Sai manzon Allah ya zan yana sa hannu ne cikin wannan ruwan, yana sha goshi ne, goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na fashewa da zufa. Har manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana cewa lalle mutuwa tana da magagi. Yana cewa la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat, la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat, la ilaha illallah, Inna lil mauti sakarat. Babu abin bauta wanda ya cincinta da gaskiya sai Allah. Lalle mutuwa na da yaji, tana da magagi, tana da yaji, tana da raɗaɗi. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rai mai tsalki, ya ji magagin mutuwa, ya ji raɗaɗin mutuwa.
sallallahu alaihi wasallam,
To mu min babi aula. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana faɗin haka, yana ɗebo ruwan da yana shahawa ga jikin shi. Sai can Aisha ta je na cewa fil rafiqil a'la, fil rafiqil a'la, ya haɗu da Allah mai tausaya maɗauhaki. An ɗauke shi zuwa ga Allah, an ɗaukai zuwa ga Allah. Nana Aisha radiyallahu anhu ta ce sai ta ga manzo Allah ya jinƙe hannun shi, ya bar shafawa, hannu ne ya sauko. Daga nan aka karɓi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumini idan za a karɓi rayuwa ta yi, kamin ya tahi, sadda yake jin raɗaɗin ga na mutuwa, to Allah zai zo mai da Allah zai aiko mai mala'ika ko mala'iku.
Na'am.
Shi sai ya ga mala'ikun rahama kamin ya bar duniya. Shi mumini wannan lokaci, lokacin da mala'ikan mutuwa ta zo gare shi, da ƙulu lahu, mala'ikan mutuwa za ta ce mishi,
Na'am.
gada ka ji tsoro, babu hirgita, wani kwantar da hankalinka, babu damuwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a mu ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
La tahafu, ta ce gada ku ji tsoro, gada ka ji tsoro wani, gada ka yi bakin ciki, gada ka yi tsoro ga abin da za ka bari duniya, ɗiyanka da matan da inda ka tasan ma alƙiyama. Wala ta hazan, gada ka yi bakin ciki ga abin da za ka bari duniya, ɗiyanka da matanka da abin gaka damu. Allah na nan, Allah zai kula ma da su. Shine Allah maɗaukakin sarki yake gaya muna, innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Na'am, nahnu
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Tabbas.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allahu
نزلا من غفور رحيم.
Na'am. Allahu akbar. Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗannan da nan duniya suka ce rabbuna Allah, Allah shine Ubangijinmu. Waɗanne na mu'minai, al'umman musulmi, qalu rabbuna Allah, ba haka muke cewa ba? Wane ne Ubangijinmu?
Allah.
Allah, rabbuna Allah. Waɗannan da suka rayu duniya, qalu suka ce rabbuna Allah, Allah shine Ubangijinmu. Sun mastaqamu, sa'annan suka tsaya ga magana, sun ce Allah shine Ubangijinmu.
Allahu akbar.
Sun mastaqamu, sai suka tsaya ga wannan kalimar, suka bi Allah, suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi suka yi imani, suka aikata gwargwado, suka rayu akan rabbuna Allah, sun mastaqamu. Waɗannan lokacin da za su mutuwa, tatanazzalu alaihimul mala'ika.
Tatanazzalu Na'am.
Mala'ikatu, mala'iku za su sauka a gare su, su ne musu bishara, Allah ta hafu, gada ku ji tsoro, gada hankalin ku ya tashi. Su musulmi haka suka mutuwa, Allah ta hafu, raɗaɗin ga na mutuwa da yajin, gada ku ji tsoro ga inda za ku. Wala ta hazanu, gada ku yi bakin ciki ga abin da za ku bari, ɗiyanku da matanku da zuriya, gada ku damu, Allah zai kula da su, Allah zai musu gata.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa abshiru, kuma kai ga bishara, ku saurara, Wa abshiru, mune muku bishara bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannan nan da aka kasance are muku alƙawali da ita, alƙawalin nan da Allah ya muku, to mune muku bishara can na za ku.
Allahu akbar.
Sai haga wani mumini yana mutuwa, sai haga huska ta yana haske, sai haga wani ya tafi kamar yana murmushi. Bishara ta jiya.
Allahu akbar.
Kamar yana murmushi, a ce a ji wani, do Allah ji huskar wani tantagare, wallahi wani ya rasu, wallahi kamar yana murmushi. Suka ce nahanu awliya'ukum hayatid dunya.
fil
Can munan duniya mu ne tare da ku, muna jibinta al'amuran ku, Allah ya wakilta mu akan ku, to ba ku da matsala. Wa fil akhirah, haka nan lahira ma muna tare da ku, ba ku da matsala.
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum.
Kuma ku sani can lahira kuna da duk abin da rayuwarku ka shawa, komai Allah ya tanadar muku, duk abin da rai ka shawa an tanadar muku. Don haka ku bawa ga duniya, ga ku hita cikin bakin ciki, Allah ya tanadar muku duk abin da rai ka shawa inda za ku. Kai, tahiyar mumini akwai haske.
Akwai haske.
Walakum Kuma duk abin da kuka da'awa, wanda kuka buƙata, wanda rayuwa ka so, to Allah ya muku tanadi can inda za ku.
fiha ma tad'un.
Walakum fiha ma tad'un. Duk abin da kuke da'awa wanda rayuwa ke son a ce nata na ta samai, to an riga ai muku tanadi. Ya kai babban magana.
Nuzulan min ghafurir rahim.
Nuzulan. To Allah ya shirya muku liyafa, nuzulan, kuma akwai liyafa ta girmamawa.
Allahu akbar.
Daga wa?
Min ghafurir rahim.
Min gafur, daga mai gafara, wannan da ke gafarta zunubai. Kaga wata babbar bishara.
Bishara.
Wannan fa mai gafarta zunubai, mai gafara fa ya shirya muku liyafa.
Allahu akbar.
Rahim, mai jin kai, akwai liyafa a wuri ne. A'a. Kai jama'a, wannan bishara ta kai bishara.
Ta kai bishara.
Babu abin da ya kai imani. Haka shi mumini zai barin duniya da annashuwa da bishara zai tahi. Kamar mu ɗau misali, ɗauki konan duniya.
Na'am.
Sai a ce Allah ramma ana bi ɗanka Abuja.
Dole.
Kila sai haga DES. Ni aka ce masu abin ga masu kama mutane yanzu.
Masu binciken kuɗi.
Masu binciken kuɗi.
EFCC.
EFCC. Allah ramma ba a binciken ka don Qur'ani. Sai ga EFCC an taho da kwaf kwaf, an ce shiga ga bakan mota ga bindigogi. Sai a ce Abuja an kai da kai. Sai ga wasu ce, a kai kwantar da hankali, gidan shugaban kasa har ya shirya ma liyafa. An kama ka, amma sai a yi can, sai haka zuwa sai haka Tinubu ya shirya ma liyafa ka, ai ka san lahiya lau, a kai kamun girma na.
sai a
To shi mumini da yadda zai yabar duniya cikin daraja zai tafi. Liyafa ta Allah, Allah ya duk mumini sai ya ce wa ga liyafa ta Allah. Liyafa ta kai liyafa.
Ta kai babba.
Allah kai muna rabon cewa ga liyafa daga Allah.
Amin, amin. Amin.
Oh oh. To shi kuma kahiri, sadda ake ɗiban ran nan nashi, to shi kuma ku saurari yadda za a yi.
La hawla wala Na'am.
Allah ya ce, Walau tara iz zalimuna.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم.
Na'am.
أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وبما كنتم تقولون على الله غير الحق. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم.
Na'am.
أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Na'am, jazakallahu khairan ya Alaramma. Allah ya ce walau tara
إذ المجرمون، إذ الظالمون.
Iz zalimuna. Kai, Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ko kai mai karatu ko mai saurare, da za ka gani, walau tara, kai, inda za ka gani, iz zalimuna, yayin da su azzalumai, fi gamratil mauti, suke cikin magagin mutuwa, suke cikin ciwon raɗaɗin mutuwa.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kai, inda za ka gani da kaga shay'ul fazi, abu na hirgita, da kaga hirgita, Da kaga tashin hankalin da baka taba ganin iri ne ba rayuwarka.
Na'am.
Inda za a gwada ma Halin da suke ciki lokacin da ake karɓar ran kafirai, to da kaga abin hirgitar da baka taɓa ganin irin ta ba. Duniya suna cikin wani mummunan hali. Allah ya ce wannan lokacin da suke cikin wannan halin, ku sha giya bayyane, ku yi zina bayyane, ku yi miyagun ayyuka, fasikanci kawai kun ka rayu. To yau ba wani tausayawa, ba wani sakamako. Yau rabonku azaba ta walakanci can kun kai. Inna lillahi raji'un.
wa inna ilaihi
Babu mugun abu, babu mugun rayuwa kamar rayuwar kafirci. Kaga nan duniya za a barin ta cikin bakin ciki, cikin wahala, kuma ane musu bashara wahala na can gaba.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce walau tara kuma kai da za ka gani, kai mai karatu ko mai saurare, inda za ka ga lokacin da kafirai suke cikin gabratul maut, magagin mutuwa za su mutu, da za ka ga babban abin tashin hankali. Inda Allah zai yaye shamaki ya gwada ma ga al'amarin da suke ciki, za ka ga wal mala'ikatu, za ka ga mala'iku yadribuna wujuhahum, suna ta kaura musu mari. Mala'ika wanga ya mara nan, wanga ya mara nan, ya mara nan. Kai walakanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raina magagin hita, ga ciwon hita rai, ga marin mala'ika. Yadribuna wujuh, suna ta kaura musu mari.
Wa adbarahum.
Wa adbarahum, wasu kuma suna bugun bayansu, can ɗuwayyunsu da bayansu ana ta kaura musu buloli, ana ta bugun ɗuwayyunsu. Za su bari duniya ba su isa ba, wurin ɗiban raina aka yi musu wagga azaba. Inda Allah zai yayi ma shamaki, da haka za a gani. Amma huska a bugi bayansu.
Wa zuqu azabal hariq.
Kuma sannan ga bisharar da aka yi musu, ana cewa fazuqu, ku ɗanɗani azabal hariq, ku ɗanɗani azabar gobara, ku ɗanɗani azaba gobara, azabar gobara, azaba mai tsananin ƙuna, shine harik, mai tsananin ƙuna.
azabal Tana can tana jira, la hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga dai barin duniya cikin walakanci. Ka auna yanzu nan duniya, mutum na yayi laihi, DSS ake ma abin?
DSS.
DSS suka taho kamun shi. Da an ka taho kamun shi, bayan an samu anko, sai wani ya kaura mai, wanga ya mara, wanga ya buga baya gare shi. Ga ku tsaye, kila dan uwanku na ko danginku. Shin ya za ku ji ga rayuwarku?
Ba daɗi.
Ai mai kamun walakanci.
Ƙwarai.
Ga mari, ga bugu baya, ga yankwa an kama shi. Ko nan duniya kaga an yi mai walakanci.
Ƙwarai.
To ballantana a ce dibi bugun mala'ika, marin mala'ika. Kai, inna lillahi, sun maru. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, ka tsare rayuwarmu da iliminmu da mutuncinmu.
Amin.
Allah ka kare imaninmu.
Amin.
Wai sallah ya roki Allah ya tsare imani ne.
Amin.
Ka san ko da cewa ɗayan kai mala'ika za ta mare su. Wanda mala'ika ta mara ai da ya ci shi.
Wallahi wani ya ci shi.
A'a, mala'ika Allah wa. Amma dai Allah ce wal mala'ika yadribuna wujuhahum Wa adbarahum, da bayan su za su bari duniya.
wa adbarahum.
Kai, duniya. Ko shigo duniya sai ya batta. Sai ya mutu. To mutuwar gawa, kana gani dan uwanka ka tahiya, ba muka musanta ba, ba hakari ba, ba ka iya komi. Ya za ka ja da Allah a ce har Allah ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ka tsaya gardama? In ban da rashin rabo. Allah ka ba mu rabo.
Amin.
Allah ka ƙara mana imani da aiki na ƙwarai.
Amin.
Ni a gaba alaramma.
ونفخ في الصور.
Na'am.
ذلك يوم الوعيد.
Allah ya ce bayan ita mutuwa ita ce masauki na farko ga lahira.
Na'am.
Duk wanda ya mutu to ya sauka masauki na farko. Shi lahira ta fara sauka gare. Da ka bar duniya to ka sauka masauki na farko, barzakh. Kai ka sauka lahira, amma ba waccan ba ta kiyama sanda za a hukunci. Ka sauka dai, kana da masaukin barzahu.
Na'am.
Eh, akwai barzahu.
Na'am.
Yanzu akwai wasu da na hito ana ce musu 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine.
'Yan Tatsine ba.
Suna musalta wai babu barzahu.
Na'am. Ƙwarai.
Babu azabar kabari. Kai, Allah kare mu daga hitinar zamani.
Amin.
To barzahu din ga Allah ya ambace cikin Qur'ani. Allah ya ce wa min wara'ihim barzahu.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Na'am.
Doko. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Na'am. Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut.
Na'am.
Haka kafirai za su zamo cikin ƙaryatawa da ɗimauta da rashin imani hatta idza jaa Ahaduhumul maut.
ahaduhumul maut.
Har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu. Lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, Ya ga hirgita ta marin mala'iku ga fuska ta yi da bugu ga bayanai, ƙala sai ya ce rabbi ya Allah irji'un.
qala rabbi irji'un. Haka yake.
Allah ka mai da mu, Allah a mai da ni, Allah a yi mai rangwame, a bari in koma duniya, a jinkirta min.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا.
Ya Allah. La'alli, lalle Allah zan aikata aiki na ƙwarai fi ma taraktu, ga sakacin da ni zan gyara. Allah abinda ni bari a jinkirta min, zan zo in gyara, zan yi imani, in gasganta, in yi mi, yi mi, yi mi.
كلا.
Kalla, a'a, ina babu komawa.
إنها كلمة هو قائلها.
Innaha, ai innaha kalimatu, ai ita wata kalima ce, huwa shi qailuha mai faɗarta, duk wanda ke faɗin wagga magana, min wara'ihim barzakh.
Ila yawmi yub'asun.
Gaba gare su, ya an ce wara ana ne inda za su. Barzahu, akwai barzahu. Akwai zaman kabari ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar da za a yi tashin alkiyama. Kaga nan barzahu ko? Allah da kanshi ya ambaci ina na Barzahu.
Barzahu.
To abinda an barzahu shine jin inda za ka yi daku kabari, zaman kabari kamin tashin alkiyama, kamin a hisabi.
Allahu akbar.
Gaba gare su akwai zaman kabari ila yawmi Har zuwa ranar da za a yi tashi na gaba ɗaya.
yub'athun.
Yanzu duk waɗanda na mutu, da muminai da waɗanda ba muminai ba, to duk suna barzahu.
Allahu akbar.
Barzahu. To wannan shine masauki na farko wanda ɗan adam da ya mutu inda zai fara sauka lahira ta farko ita ce barzahu. Shi da ya mutu kiyama ta tsayo gare, don ya riga ya bar duniya. Dama wuri uku na duniya ka rayu, rayuwar barzahu, sai rayuwar kiyama ita ce ta aljanna, wuta ko aljanna. To su masu waɗin ga magana suna cikin barzahu, gaba gare su barzahu ce an kai. To barzahu ɗin ga kuma ita ma yadda ka san nan duniya ka zauna zama ne na aiki, na ɗa'a, na biyayya, to ita ko can wuri ne na sakamako, na fara karɓar sakamako kamin wancan. Shi in mumini na, to tun nan zai fara sanin makoma ta yi, kuma zai zanna cikin ni'ima ta aljanna kamin a yi tashi. In kafiri ne, tun nan zai san makoma ta yi, kuma nan zai zanna cikin azaba kamin a yi tashin kiyama. Duk Allah ya tabbatar da wannan cikin Alkur'ani. Idan mumini ya sauka cikin kabari, to tun nan za a yi mai bushara, kuma za a yi mai tambayoyi. Bayan ya karɓa tambayoyi, sai a buɗe mai wata taga daga cikin taga aljanna. A buɗe iska AC na aljanna, sanyi na aljanna yana heso mai cikin kabari, zai zauna cikin ni'ima. Shi ma kafiri, shi ko wuta za a buɗe mai, zai zauna cikin azaba. Allah ya kare mu.
Amin.
Akwai macizai Da kunamu da wasu abubuwa daban-daban na azabar kabari da mala'iku da kulake na ƙarhe waɗanda za su kama bugun mutum har ai tashin kiyama, duk hadisi ya tabbatar da su gaskiya ne. Don haka barzahu wurin zama ne ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar tashin alkiyama. Don haka duk wanda ya bar duniya to yana barzahu, can ne wurin dako. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka karɓi rayuwarmu da imani.
Amin.
Kuma idan mun bar duniya, Allah ka sa mu cikin ni'ima, ni'ima ta barzahu.
Amin.
Masu ƙaryata ta su kuma Allah ya shirya da su.
Amin.
Idan bai nuhe su da shirya ba, to za su gane barzahu.
Na'am.
Don za su ɗanɗani azabar barzahu. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Don haka waɗannan ayoyin duk dai suna ba mu saƙo na cikakken ilimin Allah da kuma ikon Allah game da ɗan adam. To bayan wannan sai magana bushi na ƙaho. Mun ƙare maganar mutuwa da maganar barzahu. To aya ta 20 wadda insha Allah za mu tashi jibi a kanta, ita ko tana magana wato akan bushin ƙaho, tsayuwar kiyama gaba ɗaya. Shine Allah ran mai karanta muna wani fahimci suri ko? Insha Allah za mu tsaya a kanta, sai karatu na gaba za mu ɗora a kanta. Muna roƙon Allah mu ɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa.
Amin.
Inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna.
Amin.
Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba.
Amin.
Wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin.
Allah ya tuha muna asiri duniya da lahira, kuma ya biya bukatocinmu, wato manya da ƙanani.
Amin. Amin. Amin.
Ya shirya da mu, ya shirya da zuriyarmu.
Amin.
A karamakallah Malam Musa, a zo a yi muna addu'a a ruhe.